Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Sunana Hannatu Bashir. Barkamu da wannan lokacin. Ina da ɗan wani tsokaci ne. Mutanenmu, abinda zan iya ce mana kullum shine kullum muna hawa kyamara, sannan kuma kullum muna da mu'amala da kyamara, sannan kullum a cikin interview muke. Amma wani sa'in furucin da muke yi akwai kurakurai da yawa a ciki. Mu dinga sanin me za mu faɗa saboda mu dinga yi wa junan mu adalci ga baki ɗaya. In mun tashi, mutum ɗaya idan ya interview ya faɗi wata kalmar, gaba ɗaya sai ta bata kowa, ta jawo kowa bakin jini ko zagi ko bakar magana. Na ji wani interview yanzu, wani yana cewa menene, matan Kannywood da yawa da suke shigowa sun fi ƙarfin iyayensu, iyayensu ba su isa da su ba. Wannan kuskure ne a cikin magana. Ya kamata mu ringa sanin me za mu ringa faɗa don mu ringa yi kan mu adalci. Wala ban fi ƙarfin iyayena ba. Har yanzu iyayena su suke faɗa min in ji abin da suke so, shi nake yi. Ba wata mace da za a ce wai ta fi ƙarfin iyayenta ne ta zo Kannywood, wannan ya saka to a Kannywood waye zai gaya mata ji? Wannan ba furuci ba ne. Sannan kuma da ake cewa wai ta baro gidansu, ta fi ƙarfin gidansu ne ta shigo fim. To idan aka yi wannan furucin, ana so a ce fim ba sana'a ba ce? To idan ba sana'a ba ce, wanda yake faɗa haka shi me yasa yake yin ta in ba sana'a ba ce? So da ana mu dinga wa juna mu adalci. Kuma mu mata, mu kullum kuke jawa bakin jinin ku, ringa ɗauko su maganganu wanda ba ku yi mana adalci kuna ɗora akan mu, kuma duniya ta kalle mu da shi, ta zage mu da shi. So mu mata fa muna son mu haihu, za mu yi aure, za mu haifi 'ya'ya. Kuna bar wa 'ya'yan mu wani abin da za su a ce wai ga abin da iyayen su, tunda wani ne yake faɗa, ba mu ba ne muke yi. Amma kun tashi za ku bar wata kalma ku ce ta ina mace za ta ina ya za ta fito a ce ta fi ƙarfin iyayenta? Ta ina kuma za ka ce wai mace ta baro sana'a, wai ta baro gidansu ta shigo sana'ar fim don ta fi ƙarfin iyayenta? To waye zai ga mata ce? Saboda shi fim in ba sana'a ba ne? Har ga Allah ne, tun da shiga harkar fim ni sana'a ɗauke ta kuma sana'a nake yi. Saboda Allah in tunanin wani ne da so. Sannan idan kullum ana maganar cewa duk macen da ta shigo harkar fim ba da san ran iyayenta ba, to tambaya ta kullum a nan shine, ita ina aka ce mace ta shigo harkar fim ba da saran iyayenta ba, shi fim din ba sana'a ba ne? Shine kawai tambaya ta, amsar da nake so kenan. To idan ba sana'a ba kenan, wanda ma yake magana bai ma kamata ya yi ta ba, tunda ba sana'a ba ce. Duk abin da ka san ba sana'a ba ne, to bai ma kamata ka yi ba. Mu har ga Allah da sanin wacce gofin sana'a muka ɗauke ta kuma shi muke yi. So da Allah dan Annabi, in za ku yi magana ku dinga yi mana adalci. Mu duk da san iyayen muka shigo fim. Ni sai da iyayena suka yadda cewa in yi fim kafin na shigo, saboda sun san sana'a zan je yi, kuma shi nake yi. Ban ja masa abin magana ko abin faɗi ba. So idan kuna magana ku dinga mana adalci. Mu mata mun shigo harkar fim da yawa, fim muke yi, sana'a muke yi. Sau da dama in za mu yi juna mu adalci, ya ɓata garin ba 'yan fim ba ne. Muna fim ne, akwai 'yan fim, akwai muna yin fim. So mun tashi kullum a ce matan fim, matan fim, matan fim, matan fim, su ba su da mafaɗa ne? Kullum mu a haka muke.
Allah ya ba mu masu ƙaunar mu, masu ƙaunar mu, masu kishin mu, da ba mu da wanda bai san mu, duk abin da zai ba mu.
Rasa kunya.
Kai kuma me ya kawo ka nan gurin? Ka zo gurin Maryam, ka zo gurin Ruki, ka zo gurin Ummi, duk kai kadai, mata uku ya zaka da su? Kai duro ne?
Kafin ku fara faɗan maganar, ku fara yanke hukunci, ku fara tambaya ta me ya kawo nan.
Sha sha sha.
Zan muku hukunci gwargwadon yadda kuka yi min rashin mutunci.
Wallahi wa inna ilaihi raji'un.
Ni wallahi na manta ma fa sallama babba wallahi. Ya bari Allah ba wani dan abu a hannu ka to hannu ka rabbana atina daɗi.
Kai wani irin ɗa ne?
Wallahi turo na akai.
Shashashin banza, shashashin wofi.
Amfanin zunubi romansa.
Rasa kunya.
Ƙarya kake mai magani na wallahi.
Me kuke wa dariya?
Kai ya aka yi kasan kai muke wa dariya.
To bari ki jin ga miki tsohuwa, ki jawa ɗanki kunne kar in sake wucewa ya min ɗan kira. Idan ba haka ba duk abin da na ga dama.
Ina so a yi min budurwa ne wadda in dinga zuwa sauran gidansu da dare in dinga yin fira.
Ka ji mana mutunci, mu tawo muna tafiya mu ce mu ka ce ba mu ba, ka kira mu ka ce ba mu ba.
Jin mu oshi jifa ina ni ina wannan ya. Kai wannan yaro kai kai.
Hakkin maƙwabtaka da mana zuwan sauke ni.
Rasa kunya.
Kana wani fuzge-fuzge, kana wani.
Ni ai ban ga lokacin yin sallama ba baba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Rasa kunya.
Duniya ta maka ashan kanwa, shi ne zaka ce zaka yi aure da ni.
A'a. Kawai lokacin da zuciya ta raya mana muna san abu ta sha'ani, kawai ki shirya ko da yaushe cikin shiri, ki shirya mu fita mu je mu gaida uwar daki na mandiya shakiya. To me in kin jiyo kanshi kin san Allah billahi azim ke ko tsohon ciki ne da ke aka ce in na baki za ki haihu su mulkalau, ba zan baki ba ma kira majaluniya.
Rasa kunya.
Son ki wata magana, kin ji ko?
Ba na faɗa miki ba aikin shi. Ai na faɗa miki aikin shi kamar yankan wuƙa ne.
Za ta ɗaure ka daga sama har ƙasanka.
Rasa kunya.
Ki fada har digiri sai kin yi da digirgir.
Wallahi dai amai kai ni ko da
Rasa kunya.
Mu muke razana ƙato, mu razana ƙato a ƙaramin mara mutunci kawai.
Baba, baba maciji.
Rasa kunya. Sai ku subscribe ku danna mana karawa a mai suna DZ Hausa TV, a nan ne kaɗai wannan shirin zai riƙa zo muku.
Ɗan Daudu
Rasa kunya.